Kashi. Ana dai wata ga wata an sako wasu bidiyon iskanci wanda ake kyautata zaton Mr. Fofotu ne. Duk da mu dai masu kawo muku wannan rahoton ba mu da tabbas a cikin bidiyon ko shi ne ko kuma ba shi ba, sai dai idan kun tsaya kun gane wa idonku domin tabbatarwa. Domin wasu daga cikin al'umma gani suke fa tabbas Mr. Fofotu bai da tarbiyya. Ya dace dama tun asali a hukunta shi, tun da tun a ƙasar ta Najeriya ma an neme shi ruwa a jallo amma ba samu nasarar cafke shi ba. Duba da irin baɗala da kuma waƙoƙin da yake sakewa babu fahimta a ciki sai razana. Haka zalika kotun ƙasar ta Nijar ta bayyana akan cewa dole fa sai ta hukunta Mr. Fofotu a bisa irin laifukan da ya aikata. A halin da ke ciki da yanzu dai Mr. Fofotu da shi da Ola of Kano, wato ɗan biyar biyan Yarbawa, suna can a ajiya gidan yarin da ke can ta ƙasar Nijar domin ci gaba da gurfanar da bincike. Ita dai dokan ƙasar Nijar, idan an kama mutum da laifi, da farko dai za a fara tura sai ne gidan yari, yayin da in ya ɗauki tsawon watanni 6 ana bincike, daga bisani a dawo da shi kafin a yanke masa hukunci. Kuma kazalika ƙasar Nijar ɗin ba ta karɓar cin hanci, balantana su Mr. Fofotin su san yadda za su yi su fito. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma wasu bidiyoyin sirrin da aka bankaɗo. Sannan muna so masu sauraro don Allah da ku tsaya ku saurari wa'innan rahotannin namu har ƙarshe domin jin halin da mawaƙan suke ciki, wato Mr. Fofotu da kuma ɗan biyar biyan Yarbawa ta ƙasa ta Nijar. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Gwamnatin ƙasar Najeriya har yanzu dai bata yi wani cikakken magana akan kama mawaƙan da aka yi a can ƙasar ta Nijar ba, wato Mr. Fofotu da shi da abokin aikinsa ɗan biyar biyan Kanawa. Sai dai kuma a wata rahoton da ta bayyana an ce cewa ambasadan ta ƙasar Najeriya ya yi magana domin akan halin da Mr. Fofotun da kuma Ola suke ciki a can ta ƙasar Nijar a bisa karya musu dokokin ƙasar da suka yi. Haka zalika ma'aifin Mr. Fofotu ya fito ya bayyana wa al'umma, kuma kazalika yana roƙon al'umma da su taya shi da addu'a domin Allah ya kuɓutar da ɗan nasa daga halin da yake ciki a can ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma wasu cece-kuce sun fara kunno kai game da wasu bidiyoyin sirri, yayin da musamman ma a shafin TikTok suka fara sako wasu bidiyo akan Mr. Fofotu, akan cewa dama Mr. Fofotu ai tun asali ma ana neman sa a kama shi, kuma kazalika irin waƙoƙin da yake waƙoƙi ne wanda suka saba ƙa'idodin mawaƙa da kuma ƙa'idodin al'adar Malam Bahaushe. Duba da irin yadda Mr. Fofotu yake gudanar da waƙoƙinsa da shi da Safara'u, dubbannin al'umma gani suke fa tabbas dama tun asali ya dace a hukunta su. Haka zalika masu sauraro, idan aka dawo nan gidan ta Najeriya kafin mu garzaya can ƙasar ta Nijar da kuma sako wasu bayanai game da wasu bidiyon da suka shafi Mr. Fofotu da kuma halin da Mr. Fofotu yake ciki a can ƙasar ta Nijar. Tun dai a gida ta Najeriya kafin Mr. Fofotun ya garzaya zuwa can ƙasar ta Nijar. Tun asali dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano sun bayyana dai ana neman mawaƙi Mr. Fofotu domin ya amsa wasu tambayoyi da kuma irin wasu waƙoƙin da yake sakewa gaba gaɗi babu gaira babu dalili. Kuma kazalika waƙoƙi ne waɗanda suke tasiri a cikin zukata, musamman ma dai zukatan 'yan matan zamani wanda su ma dai za a iya ce ba ji suke cancan ba. Domin Mr. Fofotu tabbas dubbannin al'umma musamman ma mazauna ƙasar ta Najeriya gani suke fa ya dace da tun asali dama a taka masa birki, kuma kazalika ya dace da a kama shi a kulle. Wasu dai gani suke kawai saboda ƙasar ta Najeriya dai ana da alfarma sosai, shi yasa dai ba samu nasarar damƙe Mr. Fofotu ba. Domin tun a lokacin da aka buƙaci a dogon ja lokacin da ya sako wannan waƙa ta Cas da kuma War da aka buƙaci shi ma aka bayyana ana neman sa ruwa a jallo. Daga bisani dai aka bayyana ana neman Mr. Fofotu da Safara'u da kuma shahararriyar 'yar TikTok nan wato Murja Ibrahim Kunya domin su gurfana saboda amsa wasu tambayoyi da kuma irin wasu abubuwa da suke wanda ake ganin ya saba ƙa'idodin al'adun Malam Bahaushe. Sai dai tun a wannan lokacin dai ba samu nasarar damƙe ko ɗaya daga cikinsu ba, domin ana kyautata ma tun a lokacin Mr. Fofotun ya arce ya bar ƙasar ta Najeriya ya koma can ƙasar ta Nijar saboda ya samu mafaka. Haka zalika mutane dai gani suke tabbas ya dace da dama tun asali a hukunta Mr. Fofotu ko kuma kawai a hana shi yin waƙoƙi, domin tunda ya haɗi da Safara'u a gagara gane kansu.
Tunda idan aka kunna waƙoƙin Mr. 442 na baya-baya, za a ji su baya irin wannan furce-furcen batsa-batsan. Da dai wasu ma sun bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa zamanin ce ta koma a haka, domin yanzu zamani ta kai ta kawo, idan ba dan mis kake da wasu batsa-batsa ko kuma wasu tarkace ba, ba fa lallai ba ne ka samu dubbannin magoya baya. Idan ka ce za ka dinga waƙoƙin kalami ne, to fa ba fa lallai ba ne kowa ya dinga sauraron ka. Amma idan aka ji a cikin waƙoƙin na kana ɗan sakin layi da ɗan wasu ɗan ɓallo ruwa, ko da ɗan ƙasa-ƙasa ne ko ɗan sama-sama, za ga al'umma suna haba-haba da waƙoƙinka. Duk wanda aka bashi labari da ga shi ma so yake kunna ya ji. Wasu gani suke kawai musu Mr. 442 ba su da laifi domin sun biye wa zamani ne. Dama an ce cewa ana so mutum ya dinga tafiya daidai da zamani. Su Mr. 442 dai sun hango sun ga zamanin ne ta tafi a haka, shi yasa ne suka koma a haka. Bayan da shahararrun mawaƙan suka garzaya can ƙasar ta Nijar, yayin da suke yunƙurin a musu takardun 'yan ƙasa domin su zama cikakkun 'yan ƙasar ta Nijar, daga bisani dai su suka san hanyoyin da suka bi domin ganin an tabbatar musu da sun zama 'yan ƙasa, amma sai dai a gurin tabbatarwa aka samu matsala, yayin da aka tabbatar musu da takardun bogi. Su dai ba su sani ba yadda suka garzaya gurin da ake yin asalin fasfo, wanda daga nan ne mutum zai samu daman da inda yake so ya je a ƙasashen duniya. A nan ne dai da aka je aka fara bincike, sai aka gano cewa takardun mawaƙan wato takardu ne na bogi, ba ma 'yan asalin ƙasar ta Nijar ba ne. Duk da dai gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana akan cewa akwai mazauna waɗanda ba 'yan ƙasan ba ne da yawa suna zaune a ƙasar Nijar, amma sun bi hanyoyin da ya dace wurin mallakar takardun zama shaidun 'yan ƙasa, ingantattun takardu, ba irin takardun da mawaƙa su Mr. 442 suka bi ba. Daga nan ne aka tsare mawaƙan kwana 3, daga bisani kuma aka ta tsakiyar su zuwa gidan yarin da ke can ƙasar ta Nijar domin a ci gaba da gurfanar da bincike. Sai dai kuma bayanai da rahotanni sun fito akan cewa su fa ƙasar Nijar idan suka tsare mutum, akalla sai ya kwashi kusan watanni 6 yana zama a gidan yari, su kuma za su ci gaba da gurfanar da bincike. Daga bisani a fito da shi a kai shi kotu, alƙali yanke masa hukunci a bisa irin bincike da kuma irin laifukan da ya aikata. In an same shi da laifi, a yanke masa hukunci. Haka zalika gwamnatin ƙasar Nijar sun ce cewa su ba kamar sauran ƙasashe ba ne, ba za su iya amsan cin hanci ko kuma wasu irin abubuwa ba, domin suna aiwatar da abubuwansu ne a cikin tsari, ba kamar sauran ƙasashen duniya ba. Tabbas dai Mr. 442 da abokin aikinsa Ola of Kano suna can ƙasar ta Nijar suna kwasan gabza, domin tabbas gidan yarin Nijar ma fa ba fa irin kusan gidan yarin ta wasu ƙasashen ba ne, ko kuma ba ma irin gidan yarin ƙasar ta Najeriya ba ne, yadda idan kai babba ne ko kuma idan kana da wani alfarma za a iya ɗaɗɗaga ma ƙafa saboda kima da kuma wani alfarma da darajar kan da ake gani. Su ƙasar Nijar sun ce cewa da ɓarawon ₦10 da ɓarawon shugaban ƙasa duk fa kusan laifi ɗaya ake, duk kusan irin abubuwa ɗaya ake musu idan an kama su da laifi. Haka zalika idan an kai shugaban ƙasa gidan yari ko kuma wani mai muƙami, ba a duba muƙaminsa, tunda shi ma bai duba nashi muƙamin ya haƙe girmansa ba gurin aikata miyagun laifuka wa al'umma. Tabbas Mr. 442 da shi da ɗan biyar Kanawa wato Ola of Kano suna cikin mawuyacin hali, yayin da a halin da ake ciki da yanzu dai ba abin da suke buƙata a gurin al'umma face a taya su da addu'a domin Allah ya kuɓutar da su daga gidan yarin da suke ciki a can ƙasar ta Nijar. Shi yasa masu sauraro muke roƙo don Allah da ku taya su da addu'a, domin ita rayuwa ba san mutum a wani hali zai tsinci kansa ba. Yau kana naka ne, Allah na nashi, baka san me zai haifar gobe ba. Shi yasa muke so al'umma da a daina duba komai, a duba ko ba komai dai musulmai ne, a taya su da addu'a domin har Allah ya kubuto da su daga cikin halin da suka faɗa, tunda ba wai san kansu ba ne suka faɗa, duk da sun san cewa mallakar takardun ba bisa ka'ida ba kuskure ne a ƙasar ta Nijar da ma sauran ƙasashen duniya har nan ma gida Najeriya.